Inda wani zai tambaye ka menene sirrin Allah ya yi muku alkawari za ku samu ganimomi masu yawa. Idan aka ce maganima kasira, kaga babu wanda ya san yawansu. Kullu magnamin gannamaha Allahu almu'minina bihi min amwali ahli shirki. Malaman tafsiri suka ce duk wata dukiya ta kafirai wacce Allah ya mayar da ita a hannun musulmai, min ladun anzala hadhihi al-ayati, tun daga ranar da Allah ya saukar da wannan aya, duk wata ganima da aka samu a yaƙi, duk wata ganima da aka samu a yaƙi, to alƙawarin Allah ne ga sahabban manzon Allah. Kuma idan muka lura da wannan aya, ba wai alƙawari ne ga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ba fa alƙawari ne ga manzon Allah ba, wannan alƙawari ne ga wa? Ga sahabban manzon Allah. Idan aka ce wa'adakumullahu, ba wa'adaka ba ne, wa'adakumullahu, Allah ya muku alƙawari magani makasira, ganimomi masu yawa, ganimomi masu yawa. Allah ya ce ta akutu na haza, ku je ku ta ɗauka. Ba kamar yadda ka san ba yaki za a yi ba. Saboda ka in sahabbai sun tunkari ƙasa, to a tara dukiya a aje musu kurum, don babu abin da zai hana su ɗaukan wannan dukiya. Shi yasa Allah ya ce ta'khuzunaha, babu dabarar da zai hana kafirai, zai sa kafirai su hana dukiyarsu wato ga musulmai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan alƙawarin Allah ne, kuma fassara mafi inganci kenan. Babu inda Allah ya bayyana adadin ganima da za a samu, abin da Allah ya ce magani makasira. Saboda ka yaƙin da za a yi ta yi, duk wani yaki da za a yi daga lokacin, kamar Allah yana cewa na ba ku nasara tun ma ba a tafi yaƙin ba. Kamar Allah yana ce masahabai na muku alkawari duk yaƙin da za ku yi za ku ci nasara, za ku samu ganima. Fa'ajjala lakum hazihi, shine sai Allah ya gaggauta muku wannan. Wannan kenan yaƙin Khaibar. Yakin Khaibar an kawo shi da gaggawa saboda a hutar da zukatan rayukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hutar da hankulansu. Sun samu tashin hankali saboda ba a samu yaƙin Makka ba. To sai Allah ya gaggauta, kaji abin da ya ce ajjala lakum hazihi, ya gaggauta muku ku samu wata ganima saboda a samu kwanciyar hankali ga sahabban manzon Allah. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana komawa Madina. Kuma wai ka duba ka ga da yake Allah ya yi alkawari ne ga sahabbai, da Allah ya tashi alkawari ba a duba waye fi ƙarfi. Duk Yahudawan da suke ƙasar Larabawa, babu Yahudawan da suka fi na Khaibar ƙarfi, babu su. Babu Yahudawa waɗanda suka kai Yahudawan Khaibar ƙarfi da kuma tanadi da zama a guri mai tsaro. Wanda ya tafi Khaibar, in ka je birnin zaka gani, har yanzu birnin na nan, birnin Khaibar yana nan, kuma akwai abubuwan tarihi har yanzu wanda mutum je zai gani. To da Allah ya tashi yin kyauta ga sahabban Annabi Muhammad, sai ya ba su garin Yahudawa mafi ƙarfi a duniya. Inda Yahudawa suka fi ƙarfi a duniya shine Khaibar. Ina wannan birni yana arewacin Madina, yana tsakaninsa da Madina kilomita 165 ne. Tsakaninsa da Madina kilomita 165 tsakanin birnin Khaibar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Khaibar yana tare da sojoji mutum 600,000. Kaga ya tafi wancan umra da mutum 400,000. Na'am, akwai ɗan bambanci ta wajen adadin saboda riwayoyi da aka samu. Amma dai mafi yawa abin da hadisi ya nuna kuma abin da sahabbai da dama suka tabbatar shine adadin sahabbai mutum 400,000 ne. Amma Khaibar fa da Annabi zai tafi mutum 600,000. Yana tare da dawakai 200. An dai samu ci gaba wannan yaƙi. Annabi ya tafi yaƙin kamar yadda ka ji an yi an gama takaitaccen lokaci, saboda Allah ya kyautan wurin, kyauta ce ga manzon Allah. Aka kashe Yahudawa 93, amma musulmai da suka yi mutuwar shahada mutum 15 ne. Allah ya kara musu yarda. To Allah ya karɓa ƙasar gaba ɗayanta da gonakinsu.
A nan ne sahabbai suka fara samun ganima mafi girma, domin Sayyidina Umar ya ce a duniya bai taɓa samun dukiya da ta kai wanda ya samu a yaƙin Khaibar ba. Saboda yawan dukiyar sai da ya zo ya tambayi manzon Allah, ya Rasulallah, ni ka ban shawara, me ya kamata in yi da wannan dukiya? Ban taɓa samun dukiya irin wannan ba. Sai annabi ya ce to in dai haka ne kai ma Allah wakafi mana, kai wakafi. Wanda yana daga cikin hadisai waɗanda suke karantar da mu yanda ake wakafi, dalilin labarin Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. To wannan fa wai an Allah ya ba masahabbai ne kamar tukuici, ana kwantar da hankalinsu ne. To bayan wannan kyauta kuma sai Allah ya ce masahabbai wa kaffa aydiyan nasi ankum, Allah ya tsara hannuwan mutane gare ku. Me ake nufi? Kaffa aydiyan nasi an iyalihim bil Madina. Lokacin da annabi zai tafi umara ya haɗa sahabbai mutum 400,000. Maimakon annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu sojoji a zagaye garin Madina don miyagu suna iya fakon annabi, sai annabi ya bar Madina sai su kawo ma iyalansu hari. Manzon Allah da zai tafi umara wallahi bai bar tsaro ma kowa ba. Manzon Allah ya ce ku zo mu tafi. Suna tafiya sai Allah ya tsara bayan, ya tsara bayan. Kaga dai miyagu ga sunan da yawa, ga Yahudawa, ga kafirai daban-daban. Bare dama sun yi ƙoƙarin su murkushe Madina a lokacin yaƙin Al-Khandaq, Al-Ahzab. Kaga dama ta samu, amma wallahi tunanin ba bai zo musu ba. Manzon Allah ya kama hanya, aka taho Makka, aka gama wannan waɗannan kwanaki, aka koma Madina, iyalansu na nan lafiya, Allah ya tsare. Manzon Allah da ya samu kwana 20 a Madina, ya sake yunkuri ya tafi Khaibar. Da zai tafi Khaibar bai bar wanda zai tsare Madina ba, ya kama hanya ya tafi sa. Da zai tafi Umra bai bar mai tsaron Madina ba, da zai tafi kuma Khaibar bai bar mai tsaron Madina ba. Me yasa? Sai Allah ya ce wali takuna ayatan lil mu'minin. Ana son wannan ya zama aya ga duk wani mai imani. Idan za ka yi ma Allah aiki, ka daina duba bayanka, Allah ya tsare. Idan za ka yi ma Allah aiki, ka daina mai fargaba bayana ga abin da zai sami, baka da wannan tunani. Ka ji ai abin da Allah ya faɗa, litakuna ayatan lil mu'mini, saboda wannan ya zama ibartan abin lura lil mu'minina ga mu'minai, fa ya'lamu, za su iya sani, kaga musulmai za su gane anna Allah huwa al-mutawalli hiyatatahum wa kala'atahum. Allah galibi abin da yake faruwa da mu kenan. Akwai wanda ko satin da ya wuce ya turo min sako, mai gidansa kafiri ne, shekarunsa sun kai 20, bai taba cewa ya musulunta ba. Ya ce ai saboda kana tsoron bayan ka ne, kuma haka ne. Yana tsoron in ya ce mai gida, ya ce oga, ni fa ina kiran ka zuwa ga Islam, oga zai ce to na kore ka daga aiki. Kaga kenan bayansa da ya ɓaci ko yana tsoron bayansa. To sai Allah ya ce wannan ya mana ne dan ya masahabbai ne dan ya zama abin lura gare mu. Allah ya sa mu iya gane. Allah ka sa mu iya ganewa. Saboda haka ka daina fargaba in za ka yi ma Allah aiki, ka daina tunani. Ya ganewa. Shi yasa Allah ya ce walitakuna ayatan lil mu'minin. Wannan ya zama abin lura ga masu imani. In za ka yi ma Allah aiki, ka daina fargaban akwai masharranta za su kulla mun kaza, ba su wanda kake ma aiki shi ma zai maka magana ta kai. Wannan kuma kyauta na ƙarshe kenan. Ka duba fa gwagwarmayar da muke, ba dare ba rana, sallar farilla ta nafila, ihdinas siratal mustaqima, Allah ka shiryar da mu. Su sahabbai Allah ya ce na ma shiryar da ku. Su sahabbai an ba su, mu ne fa dole mu nema. Ai in ka lura da abin da ya faɗa, ya hadiya kum, haka ne ko? Allah ya shiryar da ku. Da an ce ya hadiya hum, da zaka yi wani tawili, babu ta inda zaka karkatar da ma'anan nan. Ana magana da suwa? Sahabban Annabi Muhammad. Allah ya ce ne na shiryar da ku tafarki madaidaici, magana ta gane. Don haka isa wallahi taimakon da sahabbai suke samu dalilin dacewa da shiryar Allah ne. Ai kaga wannan alkawari da ya musu, inda ba shiryayyu ba ne ba za su samu wannan alkawarin ba ma. Da jin farkon ayan ka san shiryayyu ne. Wa'adakumullahu maganima kasiratan ta'khudunaha, Allah ya muku alkawari in kun tsaya yaki za ku samu nasara kaza. Bayan ka je ƙarshen ayan Allah ya ce shiryayyu ne. In ba da shiryayyu ba ne, yaushe Allah zai musu alkawarin nasara? Kuma kar ka ɗauka wannan kyautan ma ta isa. Ka ƙirga kyautan da Allah ya faɗa a wannan aya, manyan kyauta.
Amma duk da haka ba su isa ba, sai Allah ya ce:
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Sai Allah ya ce wa ukura, akwai wata nasarar ma har yanzu. Kaga wai banda waɗancan fa, Allah ya ce wa ukura, akwai wata kyautar lam taqdiru alaiha, ba kuma samu iko akan ta ba. Wato wannan kyauta ne na dan kusa nan, akwai kyautar nesa ku ba ku sani ba, ba ku da iko akan waɗannan manyan ƙasashe. Alƙaryatul ukhra allati wa'adakum, wato Allah ya muku alƙawari bayan nasara ta kusa akwai nasarar nesa wanda musulmai za su yi, amma a yanzu ba ku da iko a kai. A yanzu ƙasashen suna hannun kafirai. Qad ahata Allahu biha, Allah ya riga ya kewaye da sani cewa ba da dadewa ba waɗannan ƙasashe za su faɗa hannuwanku. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah ya kasance mai iko ne bisa dukkan komai. Wannan babu shakka shine sirrin nasarar sahabban manzon Allah, babu shakka. Kuma wannan ta gefen Alqur'ani kenan, ta gefen Alqur'ani, wanda in ka dawo ta gefen hadisan manzon Allah, nan ma za ka samu dalilai da suke da ƙarfi kamar wannan. Misali, akwai hadisai guda huɗu waɗanda za mu karanta. Na ɗaya, hadisin Wasilatu bin al-Asqa'i, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai: "La tazaluna bi khairin ma dama fikum man ra'ani wa sahabani." Ba za ku rabu da alkhairi ba in dai a cikinku akwai wanda ya taba gani na kuma ya taba zama sahabina. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa. Ashe alkhairin ba wai ga Annabi ba ne shi kadai, wanda ya ga Annabi Muhammad shi ma yana tare da alkhairi in dai ya zauna da manzon Allah, ba gani kadai ba. Wallahi Annabi sai da ya rantse ya ce: "Wallahi la tazaluna bi khairi." Kai, ba ma haka ba, ba za ku rabu da alkhairi ba ma dama fikum man ra'a man ra'a wa sahaba man sahabani. Kaga ba ma kaga sahabi ba, ba ma wato abin nan, ba ma kaga sahabi ba, wanda ya ga sahabin. Idan ka taba ganin wanda ya ga sahabi, ya ce ba za ka rabu da alkhairi ba a rayuwarka. Ka duba albarkan waɗannan mutane, Allah ya kara musu yarda. Wannan hadisi yana Sahihul Musnad, hadisin 2213. Hadisin isnadin sa yana da kyau kamar yadda Ibnu Hajar ya kawo a Fathul Bari a mujallal na 6, shafin 130 da 735. Ibnu Hajar ya tattara waɗannan hadisai a wuri guda dan yayi magana game da albarkar rayuwar sahabban manzon Allah. Wannan hadisi yana daga ciki. Annabi ya ce ba za ku rabu da alkhairi ba idan dai a cikinku akwai wanda ya taba gani na ya zauna da ni. To ba ma wanda ya taba gani na ya zauna da ni ba, wanda ya taba ganin wanda ya taba gani na. Idan ka zauna da wanda ya zauna da wanda ya taba gani na, wato kenan a cikinku idan akwai tabi'i, to wallahi ba za ku lalace ba. Don haka yasa sahabi guda a gari birni ne. Kai, ba ma gari ba, ko a daji ne, idan sahabi yana tare da ku a wannan gurin, wallahi birni, saboda kuna tare da alkhairi a koda yaushe, babu sharri. To akwai hadisin Anas da yake kama da wannan, wanda shi ma ya inganta daga manzon Allah. Shi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Tuba liman ra'ani", ma dalla ga wanda ya taba gani na, "wa liman ra'a man ra'ani", ma dalla ga wanda ya taba ganin wanda ya taba gani na, "wa liman ra'a man ra'a man ra'ani", ma dalla ga wanda ya taba ganin wanda ya taba ganin wanda ya taba gani na. Sai wallahi manzon Allah ya fi ƙarfin mu. Manzon Allah babu kamansa a duniya. In ma ka kusance shi, rahamar Allah ne. Kai, ban ba kama je kusan ba, wanda ya taba kusantar sa ma ka kusance shi, inji manzon Allah. Kuma babu shakka haka ne, dan duniya ba ta taba ganin kyauta kamar aiko manzon Allah ba. Wannan hadisin na Anas yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2254. Wannan gaskiya ne. Mun samu hadisi guda wanda ke nuna albarkan sahabban manzon Allah. Na biyu, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya ati alan nasi zamanun", wani zamani zai zo nan gaba. Annabi yake ba da labari saboda Allah yana sanar da shi Al'amura da za su auku nan gaba. Manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam, wani zamani zai zo, fa yaghzu fi'amun minan nasi, za a samu wasu mutane za su tafi yaƙi, kai fa yuftahu lahum, sai Allah ya ce ku ba su nasara. Wato wannan kamar annabi yana cewa inda za a tafi yaƙi akwai sahabin annabi Muhammad mutum ɗaya a cikin sojojin, wannan yaƙi an gama, nasara ta tabbata. Ka haɗa da wannan ayar da muka karanta, wa'adakumullahu maganima kasira. Saboda wannan alƙawarin nasara, sai manzon Allah ya ce idan aka tafi yaƙi, sojojin gaba ɗaya za a tambaya, ba wai yawan sojoji ba ne, wai cikin ku akwai sahabi mutum ɗaya tak, mutum ɗaya, ba yawan ku ba ne. Kuma wallahi duk wanda ya karanta tarihin su ya san ba shakka mutanen daban ne, ba irin mu ba ne. Sahabban manzon Allah wasu mutane ne na daban. Manzon Allah ya sake ba da misali don mu gane darajar su. Summa ya'ti alan nasi zaman, ana nan ana nan za a kai ga wani zamani sahabban ma sun kare, babu kowa. Gashi kuma yaƙi bai kare ba. Idan an tafi yaƙi sai a ce hal fikum man sahaba ashaba rasulillah? Mun dai san sahabbai sun kare kaf, to amma cikin ku akwai wanda ya taba zama da wani sahabi? Ce eh, wannan sojan ya taba ganin cewa, to ku je kawai, ku ne da nasara. Saboda an samu sojan da ya taba ganin sahabin manzon Allah, wannan yaƙi ba za a ci nasara akan musulmai ba. Fa yuftahu lahum. Manzon Allah bai tsaya ba, ya sake ba da misali na uku. Summa ya'ti ala nasi zamanun, ana nan kuma zamani zai zo ga mutane, fa yaghzu fi amun minan nasi fa yuqalu, jama'a sun tafi yaƙi, za a tambaya hal fikum man sahaba ashaba rasulillah? Kaga ba wai kun ana neman sahabi ba, da kun san babu. Ba a neman tabi'i, ana neman tabi'in tabi'i, wanda ya taba zama da wanda ya taba zama da sahabin manzon Allah. Fa yakunu, za su ce na'am, eh lallai akwai mutum guda. Manzon Allah ya ce fa yuftahu lahum, Allah zai ba su nasara. Kaga wannan shi ke nuna maka albarkan mutane hawa uku: albarkan sahabbai, albarkan tabi'ai, albarkan atba'u tabi'ina. Kuma haka annabi ya ƙirga su. Ya zo cikin hadisai daban-daban waɗanda daga annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna albarkan waɗannan zamunna guda uku. Wanda ya zamani annabi yana daɗewa da rasuwa, hasken na disashewa, albarkan da Allah ya sama wannan zamanin yana disashewa saboda manzon Allah ya tafi. Shi saka da Allah ke cewa fatala alaihimul yawa amad. Idan zamani yayi tsawo, to imani yakan samu rauni. Allah ka ƙarfafa imanin mu. Zamanin tabi'ai nan ma haske ne, zamanin atba'u tabi'ina haske ne, to sai yana ta raguwa, yana ta raguwa har ya bace. Allah ka san mana wannan hasken. Ta wannan riwaya ta Imam Bukhari kenan. A sahihu Muslim, hadisi na 2500 sani, sai a tura wata tawagar sojoji kashi na biyu. Fa yaquluna hal fikum man ra'a ashaban nabi? Mun dai san gaba ɗayan ku babu sahabi saboda sahabbai sun kare. To amma a cikin ku akwai wanda ya taɓa ganin sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Fa yuftahu lahum. Idan aka ce akwai wanda ya taɓa ganin sahabi, manzon Allah ya ce to in sun je yaƙin Allah zai ba su nasara. Thumma yab'athu ba'thu salis, sai a tura tawaga ta uku. Kaga wannan abin yana nuna maka me? Dadewar rasuwar manzon Allah, albarkan tana raguwa. Aka tura tawaga ta uku, fa yuqal unzuru hal tarawna fihin man ra'a ashaban nabi? Shin cikin sojojin akwai wanda ya taba ganin wanda ya taba gani sahabin manzon Allah? Kaga kenan ana neman ko za a samu atba'u tabi'ina. Summa yakunu al-ba'thu ar-rabi'u, annabi ya ce za a samu, sai a tura kuma tawaga ta huɗu a wannan riwaya ta al-Imam Muslim. Fa yuqalu, za a ce unzuru hal tarawna fihim ahadan ra'a man ra'a ahadan ra'a ashaban nabi? Shin cikin waɗannan akwai wanda ya taɓa ganin wanda ya taɓa ganin wani wanda ya taɓa ganin sahabi cikin sahabban manzon Allah? Kaga an kai mataki na huɗu, sabanin riwaya ta Imam Bukhari. Shi yasa wasu riwayoyi suka nuna karni huɗu ne masu albarka a bayan tafiyar manzon Allah: sahabi, sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in da kuma salaf, su ne malaman farko. Allah ya musu rahama. To wannan yana gwada maka albarkansu. Dalilin samun mutum ɗaya sai a ba da nasara. Saboda me? Mu dukkan mu mun san Allah baya saba alkawari.
Allah baya saba alƙawari. Me Allah ya faɗa a wannan aya? Wa'adakumullah. Allah ya muku alƙawari. To tunda Allah ya masa habbai alƙawari, wannan alƙawarin albarkanta yake tana so sai da ya iso ga zamunna na huɗu bayan rasuwar manzon Allah, saboda albarkan wancan alƙawari na nasaran Allah. Kuma dalilin wannan hadisin yasa aka gane iyakar nasaran musulunci, saboda wannan alkawari da Allah ya yi. Ai kaji Allah ya ce wa ukhra lam taqdiru alaiha qad ahata Allahu biha. Akwai wasu ƙasashen ma da ƙarfin ku bai kai gurin ba, ikon ku bai kai ba, amma Allah ya san za ku kwato su. Wallahi abin haka ya faru. Da suka tunkari gabas bayan rasuwar manzon Allah, wato sahabbai kada su zo ƙasan ku kawai, amma dan sun zo ƙasan ku, to da ƙarfin makami da ƙwarewar yaƙi baya hana su ci nasara akan ku. Wallahi saboda wannan alƙawarin na Allah, duk inda suka dosa buɗewa yake. Ba su tsaya ba sai da suka isa bangon China. Sahabban manzon Allah sai da suka kai musulunci China. Ba su tsaya ba sai da suka shigar da musulunci nisa cikin daular Soviet, ƙasashen da suke gabacin duniya. Ba su bar musulunci bai da suka kai shi Turai, sai da ya isa ƙasar Spain zamanin sahabban Annabi Muhammad. Afirka nan abin da ya sa ba su ma iso ta Najeriya ba saboda hamada. Sun ɗauka kamar yashi, da suka iso yashi suka ce to duniya ta ƙare a nan. A ba san cewa akwai saura ba. Amma wani yake ba da labari na ƙarya, wai akwai wani sahabi Uku Bato ya taho har Borno. Duk inda ka ji wannan labarin kar ka yadda, ba gaskiya ba ne. Babu wani sahabi da ya gangaro ya wuce Sudan ya gangaro ƙasar nan, babu shi, saboda sun ɗauka yashi iyakar duniya ne. Amma wallahi da sun san akwai ƙasa, ba rairayi ba, ko ne ne sai sun ratsa shi. Sahabban manzon Allah duk inda suka dosa sai sun kai makura. In ka dubi bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallal na 7, shafi na 5, ya ce qad waqa kullu zalika fi ma mada. Duk alkawarin da kaga Allah ya faɗa ɗin nan, wallahi duk sun auku a zamanin da. Yace to wan qata'atil bu'us an biladil kufar fi hadhihi al-a'sar. Sahabbai na karewa, iyakar musulunci inda ya tsaya, inda ya isa nan ya tsaya, magana ta kare. Inda sahabbai suka kai musulunci nan ya tsaya, saboda iyakan alkawarin Allah kenan. Bayan sun isa China, magana ta kare, iyakan China. Daga Spain ya zama daidai Andalus. Abinda Ibn Hajar ya faɗa, ya ce daga nan inda sahabbai suka dakata, daga nan kuma ya zama to tasirin nan na yaƙi ya ƙare. Sai ya ce bal in akasal halu, kai ba ma haka ba, sahabbai na ƙarewa sai al'amari ya juya. Inda suka isar da musuluncin, maimakon waɗanda suka biyo bayan su su ɗora, ma su iya ba, sai zama kafirai sun samu nasara, suna ta turowa, suna turowa, suna shigowa. Ya ce fi zalika alama huwa ma'lumun mushahad fi muddatin mutatawila, ko da yake ba lokaci ɗaya ba ne sahabbai sun kai musuluncin, amma kafin a kori musulmai daga ƙasan ko a samu nasara, sai da aka samu lokaci mai tsawo. Sai ba da misali ya ce wala siyama fi biladil Andalus. Suka sai ba da misali da ƙasar Spain, shine ake kira Andalus. Ƙasar Spain sahabban Annabi suka tun zamanin sahabbai musulunci ya isa, amma kafirai ba su iya ƙwace shi ba sai a hijira ta 534. 534. Duk makircin da Turawa suka dinga yi da haɗin kai, ka duba Turai, Faransa zuwa Jamus zuwa Ingila, an haɗa kai kafin a kwato Spain sai da aka samu shekara 534 daga hijirar manzon Allah. Kaga kenan inda a ce ma ƙoƙarin sahabban na nan, ai da bai tsaya ga Spain din ba, da ya wuce ya ƙarasa Turai gaba ɗaya. To amma Allah bai yi ma Annabi alƙawari ba, kuma Allah ya nuna mishi, Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi wanda ba shakka ya inganta, manzon Allah ya ce Allah ya nuna masa iyakar inda musulunci zashi ta gabas da yamma, kuma inda Annabi ya faɗa iyakar inda sahabbai suka kai musulunci. Za ka ɗauka bayan manzon Allah babu wanda ya yi wa musulunci aiki sai sahabban Annabi Muhammad. In dai maganar da'awa ne, na'am, an samu wasu waɗanda sun matsa da musuluncin, amma ba irin dai ƙoƙarin da sahabban manzon Allah suka yi ba, ba kamar haka ba. Kuma dalilin haka yasa aka gane waye sahabi, saboda wannan hadisi. Don manzon Allah ya ce man ra'ani, wanda ya ganni, Shine wanda Allah ya sa rayuwarsa albarka. To kaga a ƙarƙashin wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, malamai suka gane waye sahabin manzon Allah. Ai kaga annabi ya bayyana mana waye sahabi a cikin wannan hadisi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallad na 20, shafin 294, ya ce hadisi Abi Sa'id al-Khudri hadha yadullu ala shay'aini. Wannan hadisin ya nuna mana abubuwa guda biyu. Na ɗaya, ala anna sahiban nabi, waye sahabin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, huwa man ra'ahu mu'minan bihi. Kaga kenan an samu ta'arif. Annabi da kansa ya bayyana mana waye sahabinsa, shine wanda ya taba ganin annabi yana imani da manzon Allah. Ba wai in kaga annabi kawai ba. Ai akwai kafirai irin su Abu Lahabi, Abu Jahal, ka gani su yan uwan annabi ne ma, makusanta ne ga manzon Allah, amma kuma wannan bai sa an kira su sahabbai ba. Ba kowa ya ga annabi ake ce mai sahabi ba. Idan ka ga annabi, to kuma ana ne duba sharadi, mu'minan bi, ka yi imani da shi. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa in qallat suhbatu, ko da dadewarka da annabi ba ta yi yawa ba, ka samu zuwa ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam minti ɗaya kun rabu, to wannan albarkan ya bi ka har abada. Wannan albarka yana tare da kai komai kankantar lokacin da ka gani, a lokacin da ka samu haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ce kama nassa ala zalika al-a'imma, kamar al-imam Ahmad da wasu malaman hadisi haka nan suka faɗa. Al-imam Malik, Allah ya masa rahama, ya ce man sahiba rasulullah, wanda ya sahibci manzon Allah, idan ka taba zama sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam sanatan, na shekara ɗaya, au shaharan, ko na wata ɗaya, au yawman, ko na yini ɗaya, aw ra'ahu mu'minan bihi, ko gani ɗaya kai, amma sharadi kana da imani a lokacin da ka gan shi, fa huwa min ashabihi. Al-imam Malik ya ce to wannan yana cikin sahabban manzon Allah. Wato kasancewar sahabi ba a neman sai ka daɗe da annabi tsawon wani lokaci. Abinda ake la'akari da shi ganin manzon Allah. Saboda wannan hadisin, ai abin da yasa kenan aka samu albarka a rayuwarsu. Manzon Allah yake cewa za a tafi yaƙi, sai ake tambayar akwai wanda ya taɓa ganin annabi a cikinku? Ashe kaga ganin annabi ɗin shine yake tare da albarka in dai kana mumini a wannan lokaci. Sai ya ce wa zalika anna lafza suhba, al-imam Malik ya ce dalili saboda kalmar as-suhba ta larabci ya ta'allaqu bi man ra'ahu mu'minan bihi, kaga yana da ɗaukar ma'anan ba wai ganin kaɗai ba, ka ma kusanci manzon Allah, ba wai ka gan shi kawai ba. Don haka idan aka ce ka ga annabi, a fahimtar al-Imam Malik, idan baka sahibce shi ba, sahibta kuwa ai kaga ya wuce gani, ka zo ka zauna da shi ko da na minti guda ne dai, ai kaga ka zama sahibi, ka kusanci annabi, shine sai a ce ma sahibu, li'annaka sahibta rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi yasa ya ce yuqalu, ana cewa sahibahu shaharan, sahibahu sa'atan, ai wane ya sahibci annabi tsawon wata guda, wane ya sahibci annabi na awa guda. To wannan abu na farko kenan. To sai Ibn Taymiyya ya ce abu na biyu fa bayyana fi hadal hadis, wannan hadisin ya bayyana mana anna hukuma suhba ya ta'allaqu biman ra'ahu mu'minan bihi, fa innahu la budda min hadha. Abubuwa guda biyu kenan: ka taba ganin annabi, kuma ka ga annabi kana mumini. Kaga sharuɗa guda biyu ne. To wannan hadisin shi yake nuna wannan falalar, domin idan ba a ɗauki waɗannan sharuɗa ba, to kaga hadisin bai fa'idarsa ba a fahimci dalilin samun ta ba. Don haka idan aka ce wanda ya taɓa ganin annabi, ba ma gani ba ne, ka sahibci annabi, don haka kana da imani a lokacin, ba wai kaga annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ba. To Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 6 shafin 735 sai ya ƙara gyara, ya ce ya ridu ala ta'arif, idan ana maganar waye sahabi, idan aka ce waye sahabi, man sahibahu, sai mu ce wanda ya taɓa sahibtar annabi, aw ra'ahu, ko ya gan shi. Kaga kenan fahimtar al-Imam Malik ba kowa ya ɗauka ba. Shi al-Imam Malik yana cewa don kaga annabi kawai baka zama sahabi ba, sai ka zauna da shi, wanda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan saboda ai zaman da shi shi ya samar da albarka.
Amma sauran malamai suna ganin ba zama da annabi ba ne. Idan ka ga annabi kana da imani, in dai kana da imani shikenan, ba wai sai ka zauna da shi ba. Kaga kenan abubuwa da biyu da ake lura da su, da ganin annabi da imani. Al-Imam Malik ya ce kuma shi kalma ta as-sahabi tana nuna me? Ba wai gani kadai ba da imani, akwai buƙatar ka zauna da manzon Allah. Da shi ne sai Ibn Hajar ya ce amma sharaɗin da ya kamata mu ƙara, idan mutum ya ga annabi yana mumini, kaga sahabi ne, bai tabbata sahabi ba sai ya mutu yana mumini. Idan ya yi ridda ba da zalika, lam ya'ud ila islam, bai sake dawowa ga musulunci ba har ya mutu, fa innahu laysa sahabiyyan ittifaqan. Duk malaman suna sun ce wannan ba sahabin manzon Allah ba ne. Ai shi yasa aka samu munafikai a zamanin manzon Allah. Munafikai ai sahabban annabi ne ko? Idan an ce sahabbai, wanda ya zauna da annabi, wanda ya zauna da annabi, amma sharuɗan ba su cika ba. Tunda ba su cika ba shine sai a ce wani munafiki ne. Musulmi ne a zamanin manzon Allah amma ba sahabi ba ne. Don haka sharaɗi ne bayan ka ga annabi kana mumini, ka ga annabi da idanunka kana mumini, ka tabbata a muminin har ka mutu, to shi da sai a kira ka sahabi. Amma idan mutum ya halaka kafin ya mutu ya yi ridda, to wannan ba sahabi ba ne ittifaqan. Duk wani malamin sunna zai gaya maka haka. Saboda haka yasa aka samu munafikai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa yanbaghi an yuza da fihi. Don haka duk malamin da zai magana akan waye sahabi, ya kamata sai kai ƙari. Me zaka ƙara? Mata ala zalika, idan wannan mutumin ya mutu da imaninsa. To abin da yake faɗa, falawirtar da misali da a ce wani mutum zai ga annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda an samu irinsu, mutumin da ya ga annabi ya musulunta, kaga kenan sahabi ne, ya ma zauna da annabi, amma daga baya sai ya yarda. An same su cikin sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda imani kyautar Allah ne, shari'a ce. Saboda haka zaka samu wani ya ga annabin ya yi imani da shi, daga baya sai ya yarda. Da ya yi ridda bai dawo musulunci ba, wannan kafir ne. Amma da ya yi ridda sai ya sake tuba. To idan ya sake tuba ba sahabi ba ne, ya kamata mu gane. Sai ya sake ganin annabi, ya sake zama da manzon Allah. To idan ya sake ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sake zama da manzon Allah, bai mutu ba, to sahabi ne. Don mu gane waye ake nufi da sahabi. Yace fa sahihu annahu ma'dudun min sahaba. Akwai waɗanda ba sa yarda da cewar in mutum ya yi ridda ko da ya dawo daga baya ba a sa shi a sahabbai. Wasu malaman hadisi masu zafi, Ibnu Hajar ya ce wannan ba daidai ba ne. Innahu ma'dudun min sahaba, yana daga cikin sahabbai. Duk mutumin da ya yi ridda ya tuba, Allah ya nufe shi da musulunta ya dawo, wannan babu makawa inda ya sake ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji magana sai ya zauna da shi, to wannan sahabi. Sai ce amma ta gefen aljanu fa, kar ka ɗauka mutane ne kadai. Wannan nasara da Allah ya alkawari ga sahabban annabi Muhammad, sahabban manzon Allah ba mutane kadai ba ne. Ibn Hajar ya ce hadda aljanu, aljinnu farrajihu dukhuluhum, hadda aljanu wanda su ma suna cikin sahabban manzon Allah. Me dalili? Li'anna nabiyya bu'isa ilayhi qat'an, saboda su ma kamar yadda aka aiki annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane, haka nan aka aiki annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga aljanu. Don haka hum mukallafun, su ma an dora musu aiki. Yanda aka dora mana aiki, haka aka dora mana aljanu. Fihim al-usatu wa ta'i'un, akwai aljanun banza, akwai aljanun kirki. Faman urifa ismuhu, don haka in ma aka iya sanin wani yana musulmi kuma ya ga annabi, ya ji magana da annabi sallallahu alaihi wasallam, la yanbaghi taraddud fi dhikrihi fi sahaba. Ibn Hajar ce ai baya kamata ma kai taraddudi in dai aka san akwai wani aljani da yayi rayuwa da manzon Allah, to babu shakka wannan aljani idan an kira shi dole ka sa shi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma zaka ga waɗannan bayanai a littafan aqida, littafan hadisi, misali kamar littafin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna na al-Imam Lalaka'i, juz'i na farko shafin 160. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce man sahibahu sanatan aw shahran aw sa'atan, kamar da al-Imam Malik ya faɗa, duk wanda ya zauna da annabi na shekara ɗaya ko wata ɗaya ko awa ɗaya, aw ra'ahu, Ko ya taba ganin sa ne kawai, bai iya magana da shi, bai zauna da shi ba. Aw wafada ilai, ya taba kawo bakunci ga manzon Allah, fa huwa min ashabihi. Sai al-Imam Muhammad ya ce wannan yana cikin sahabban manzon Allah. Lahu min as-suhba ala qadri ma sahibahu. Sai dai darajar sahabban ba ɗaya bace, gwargwadon daɗewarka da manzon Allah, gwargwadon darajar da kake samu wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa adnahum suhba, al-Imam Muhammad ya ce wanda daɗewarsa da annabi bata yi tsawo ba, wanda daɗewarsa da annabi bata yi tsawo ba, kamar misali wanda ya taba haɗuwa da annabi amma ko magana ba su yi ba suka rabu. Sai al-Imam Ahmad ya ce to bari ka ji, saboda wancan bayani da muka yi, afdalu min alladhina lam yarawhu wa lam law walau laqullaha azza wa jalla bi jami'il a'mali. Wanda ya taba ganin annabi sau ɗaya ya fi tabi'an duniya gaba ɗayansu. Da za a haɗa tabi'ai gaba ɗayansu, kuma da za a ce aikin da waɗannan mutane suka yi sun fi na duniya gaba ɗayanta, ya ce darajarsu bai kai na wannan mutum ɗaya da ya taɓa ganin manzon Allah ba. Ka duba darajar sahabban manzon Allah. Fa'adnahum suhba, wanda ya fi ƙanƙanta ta wajen daɗewa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi tabi'ai gaba ɗayansu. Kana alladhi sahiba annabi wa ra'ahu bi ainihi, idan mutum aka ce ya taɓa zama sahabin annabi, ya ga annabi da idanunsa, wa amana bihi, ya yi imani da annabi walau sa'atan, ko da awa ɗaya ne, afdal bi suhbatihi, saboda kusancin da ya samu da manzon Allah. Al-Imam Ahmad ya ce darajarsa tafi min at-tabi'ina kullihim, gaba ɗaya tabi'ai musulmai da aka yi tabi'ai, inda za a haɗa su darajarsu bata kai ta sahabi mutum ɗaya ba. Sahabin ma ba wanda ya fi daraja ba fa, sahabi da daɗewarsa da manzon Allah ta fi ƙanƙanta. Sai ya ce walau amilu kulla a amalil khair, kuma koda a ce tabi'an za su yi duk wani aikin alkhairi, darajar su ba za ta kai ta wannan mutumin ba, bare a ce darajar ka ta kai ta sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. To wannan hadisi na biyu kenan. Akwai hadisin Jabir kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ya'tiyanna 'ala nasi zamanun, wani zamani yana nan zuwa ga mutane, ya khurujul jaishu, wata runduna za ta fita zuwa yaƙi. Fa yuqalu, sai a ce hal fikum ahadun min ashabi Muhammadin, shin a cikin ku akwai wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad? Fa yatlubunahu, sai su shiga cikin sojoji ai ta nema. Wannan shi ya nuna maka sahabbai mutane ne masu tawali'u, ba su da girman kai. Kaga dai inda a ce a zamaninmu ne, a ce maka wani sahabi na nan a yau a duniya a irin hali irin namu, ai ba sai an neme shi ba, ai ba sai an neme shi ba, saboda za a san shi, shi da kansa zai nemi duniya ta san shi. Amma za a tafi yaƙi, ba fa zamanin annabi ba ne, ba ma zamanin sahabbai ba, zamanin tabi'ai, sai zama akwai sahabi amma ya buya, ba ma wanda ya san shi. Sai ake tambaya, to kun ga za ku je yaƙi, wannan yaƙi kuma sharaɗin nasara idan akwai sahabi a cikin ku. Ya ce to bari mu bincika, a inda sahabin ba mai tawali'u ba ne, kaga da an san shi. Kaga cewa suke bari mu bincika, fa yatlubunahu, ai ta dubawa ana tambaya, ce eh to akwai wani a kusa da mu, an ce dai sahabi ne. Kaga ɓoyewa ma yake. Wanda ya zama sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shakka dole ne a same shi da ikhlasi fiye da kowa. Allah ka samu koyi da su. Thumma yakhruju jayshu, runduna za ta sake fita zuwa yaki. Fa yuqalu, za a ce hal fikum man ra'a ahadan min ashabi Muhammadin, ko a cikin ku akwai wanda ya taba ganin wani daga cikin sahabban annabi? Fa yatlubunahu, idan an nema, fa la yajidunahu, ba za a samu ba, ba za a samu ba. Sai annabi ya ce falau kana ahadun min ashabi wara al-bahari, a hadisin Jabir kenan, wannan duka annabi ne yake faɗa. Manzon Allah ya ce to inda a ce za a samu sahabi a bayan tekun duniya, misali abin da manzon Allah yake faɗa, inda an ce maka za a samu sahabi a ƙarshen Atlantic Ocean ko Pacific, shi yasa manzon Allah ya ba da misali da albahar, ƙarshen tekun duniya, inda za a ce za a ga sahabi, manzon Allah ya ce la atahu, wallahi mutane za su je. Kuma gaskiya ya faɗa. Ko ni yau a ce min akwai sahabi a ƙarshen duniya, to zan niki gari sai na je. Manzon Allah ya ce za su tafi neman shi, saboda me? Saboda fatan su samu albarka.
Kaga wannan hadisin riwaya ta Jabir tana kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, Musnad al-Imam Abu Ya'la al-Musali bi isnadin hasanin. Shi ma Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi. Wato Ibn Hajar ya tattara hadisai a wuri ɗaya saboda ya bayyana mana darajar sahabban manzon Allah a ƙarƙashin wannan aya. To hadisi na uku shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Akwai ranar da sahabbai suka yi sallan magariba da manzon Allah, wanda Abu Musa yake bayani, sallaina al-maghriba ma'a rasulillah summa qulna, bayan mun yi sallar magariba sai muka ce law jalasna hatta nusalliya ma'ahu al-isha, me zai hana tunda mun yi sallar magariba maimakon mu koma gida mu zauna masallaci mana mu jira har dai mu yi sallar isha'i tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fajalasna, shikenan muka zauna bayan sallar magariba, kuma ba annabi ne ya kwadaitar da su ba, manzon Allah bai gaya musu ba. Fa kharaja alaina, sai ga annabi ya fito daga gida. Manzon Allah bai taba gaya musu bayan an yi magariba ku zauna ku dinga jiran sallar isha'i ba. Yana fitowa sai ya ga sahabbai a makare da masallaci. Yace ma ziltum hakuna, tun bayan sallar magariba kuna nan a zaune? Muka ce ya rasulullah sallaina ma akan magrib, ai tunda muka yi magariba da kai sun makulna shine muka ga abin da ya fi dacewa najlisu hatta nusalliya ma akal isha, maimakon mu koma gidajenmu mu zauna mu yi sallar isha mana sannan sai mu tafi gida. Kada sai manzon Allah ya ce ahsantum, kai kun kyauta. Manzon Allah ya ce kun kyauta. Saboda haka wannan sunna ce, idan Allah ya maka kyautar wannan hali ka yi masa godiya. Idan ka ga bayan sallar magariba za ka zauna masallaci har a yi sallar isha'i, wannan baiwa ce mai kyan gaske. Annabi da kansa ya ce ahsantum. A riwaya ta biyu fa ya ce asabtum, asabtum, kun dace da sunna. Kaga annabi dai ba shi ya karantar da su ba, amma aikin su sai ya dace da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa. To sai manzon Allah ya ce, ya daga idanunsa. Abu Musa ya ce farafa ra'sahu ila sama, annabi ya daga kansa sama. Wa kana kasiran mimma yarfa'u ra'sahu ila sama'i, sau da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan daga ido ya kalli sama, yana yawan kallon sama annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai manzon Allah ya ce an-nujumu amanatul lis-sama'i fa idza zahaba an-nujumu ata as-sama'u ata as-sama'a ma tu'adun ma tu'ad wa ana amanatu li ashabi fa idza zahabtu ata ashabi ma yu'adun wa ashabi amanatu li ummati. Haka annabi ya jera magana. Fa idza zahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Hadisin yana sahihu Muslim, hadisin Abu Musa yana babu bayani anna baqa annabi amanun li ashabihi, hadisi na 2531. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ya daga ido ya kalli sama, sai ya ce taurari su ne amanan sama. Wato kamar annabi yana gaya mana in dai za mu daga ido mu ga tauraro, to duniya ba ta kare ba. Domin idan duniya ta zo ƙarshe, in ka daga ido ba za ka ga tauraro ba, ba za ka ga tauraro ba. Kuma wanda Allah ya faɗa wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, wa idan nujumun kadarat, taurari su ne tsaron sama. Fa idza zahabatin nujumu ata sama'a ma tu'ad, muddin ka daga ido baka ga taurari ba, to alƙawarin da Allah ya masama ya zo, alƙawarin yayi lokacinsa, wato tashin kiyama ya zo. Sai annabi ya ce ana amanatu li ashabi, ni ne amanan sahabbaina. Muddin annabi yana da rai, to babu fitina ga sahabi, sahabbai ba za a samu rikici a tsakaninsu ba. Sai manzon Allah ya ce amma idan na tafi, ata ashabi ma yu'aduna, to alƙawarin da Allah ya yi ma sahabbai zai musu jarabawa, alƙawarin zai zo. Amma idan annabi yana da rai babu sauran rikici. Kuma abin da ya faru kenan, ai rikici tsakanin sahabbai bai auku ba sai bayan rasuwar manzon Allah. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka ɗauka kuma sahabban wato suna da naƙasa, a'a, manzon Allah ya ce sahabban kuma su ne amanar al'umma ta gaba ɗaya. Kaga annabi shine amana ga sahabbansa, sahabbai kuma su ne amana ga al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce in dai sahabbai suna duniya, wallahi bid'a ta yi ƙarya ta bayyana. Bid'a ba za ta bayyana ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Da biɗa da shirka ba za su bayyana ba. Dalili kuwa, saboda ƙarfin imanin sahabban manzon Allah, nasara da Allah ya yi alkawari ga sahabbai. Idan Allah zai alkawarin nasara ga sahabbai, sai a samu biɗa ta bayyana, ai kaga nasara ba ta samu ba. Alkawarin nan da Allah ya wa sahabbai na nasara, to alkawari ne wanda yake cikakkiyar nasara, rayuwa babu biɗa. Manzon Allah ya ce, fa idza zahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Idan sahabbai na sun tafi, to duk abin da aka yi ma al'umma ta alkawari fa lokacin zuwan shi yayi. Saboda haka in ka duba zaka ga yaushe ne ɗariƙu suka fara kafuwa? Ƙarshen zamanin sahabban annabi, ƙarshen zamani. Tun sahabbai suna nan, zamanin Sayyidina Ali aka fara samun alkhawarij, amma ba su da ƙarfi, saboda Sayyidina Ali ya yaƙe su, an danne su, an yi maganin su, ba su da tasiri, ba su da tasiri. Amma dai bid'a ta fara bayyana ƙarshen sahabban manzon Allah. To sai da sahabbai suka kusan ƙarewa kafin nan sauran ɗariƙu suka yi ta bayyana. Don haka kaga kenan sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da albarka na musamman wanda Allah madaukake ma rayuwarsu. To sai Allah ya ba mu misali a dalilin wannan albarka da ya musu. Me ya ce a gaba?
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Kaga alkawarin da Allah ya ma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya musu alkawarin nasara, shine sai ya ce to walau qatalakum allazina kafaru. Ka san annabi ya taho Makka saboda ya umra ne, suka hana shi shiga, har aka yi sulhu tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka. To shine sai Allah ya ce da dai mutanen Makka sun yaƙe ku. Kar mu manta Allah yana magana ne da sahabban manzon Allah. Law qatalakum, kaga magana ce da sahabbai ko? Allah ya ce da dai mutanen Makka sun yi kuskure sun yaƙe ku, la wallahu al-adbara, wallahi da sun juya baya. Ai ba su san waɗanda za su yaƙa ba, ba su san waɗanda za su yaƙa ba, gudu za su yi, in ji Allah. Allah yana gaya masa sahabbai irin darajansu. Sahabbai ake gaya musu, na ba ku nasara, kuma ga misalin nasara, ga waɗannan kafiran sun yarda su yi faɗa da ku. Kaga Allah bai yi bayanin yawan kafiran ba, makamin kafiran, kwarewar yaƙi. Allah ya ce matuƙar sun yaƙi sahabbai, wallahi za su juya baya su gudu. Sai ya ce sun la yajiduna waliyan wala nasira, ba za su samu mai jibinta wanda zai taimaka ko kuma wanda zai taimaka musu ba. Me yasa? Wato Allah yana cewa inda duk duniya za ta haɗa kai da waɗannan kafiran Makka, ba za su ci nasarar yaƙi ba. Me dalili? Li'anna Allah ta'ala ma'akum, saboda Allah yana tare da ku. Allah ya muku alƙawari, kuma Allah bai canza alƙawari. Me ya ce a gaba?
سنة الله التي قد خلت من قبل ولا تجد لسنة الله تبديلا.
Sai Allah ya ce wannan tsarin sa ne, sunnatallah, tsarin Allah ne, allati qad khalat min qablu, ba wai yanzu ba ne. Wannan tsari ya riga ya shuɗe tun dadewa, tun dadewa. Sanantu fihimul hazima. Allah ya ce da ni da manzannina da masu imani da manzannina muke da galaba. Wannan tsarin tun haka abin yake. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, kuma ba za ka samu canji game da tsarin Allah ba, babu canji. Tsarin Allah guda ɗaya ne tun daga annabin farko har zuwa kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai hadisin al-Imam Muslim, yana babu kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa alladhi kaffa aydiyan nasi ankum. Al-Imam Muslim yayi babi musamman saboda fassara ita wannan aya ta suratul Fath, sai kawo hadisin 1808, hadisin Anas bin Malik. Lokacin da kafiran Makka suka turo wakili wanda za a yi sulhu da shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ga shi ga Sayyidina Ali, an taho an yi sulhu. Sai aka samu wasu shedanu suka zaga daga Makka, irin wato kangararrun gari, aka samu mutum 80 da suke ganin sun isa, kawai suka ɗauki makamai. Anas bin Malik ya ce inna 80 rajulan min ahli Makka, suka zagaya ta bayan inda annabi ya sansani da shi da sahabbai, suna fakon annabi sallallahu alaihi wasallam.
Suna ganin yanayin walwalan sahabbai, suna saman tsauni, sahabbai suna ƙasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suna jira su samu wata ‘yar dama sai su faɗo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su kashe shi. Kenan kaga dai an gama da al'amarin rigima. Yace sun taho ta bayan tsauni, sai gashi nan habatu ala rasulillah, sun kuma yi wannan kirdadan kuma sun dace. Sun yi ta lura da wani lokaci za mu faɗo yanda za mu yi nasara akan Muhammadu da jama'ansa, kaga mun gama da su kenan. Suka faɗo, sun gama saiti, suna faɗowa min jabal Tan'im, ta wannan dutsen Tan'im, mutasallihina, dukkan su kowanne yana riƙe da makamai. A zamanin babu wani makami da ya wuce shi. Yuriduna girratan nabi sallallahu alaihi wasallam, suna ƙoƙari su ga cewar suna farautar annabi, yanda za su halaka shi, yanda za su faɗo ma annabi wa ashabihi da sahabbansa. Suna faɗowa, fa akhadhahum, sai sahabbai suka kama su silman, ba zubar da jinin kowa ba, ba faɗa. Fasahayahu, aka zo da su gaban manzon Allah. Ta riga an yi sulhu, kuma ka san annabi ba zai canza alkawari ba. Shine sai manzon Allah ya ƙyale su, ba hukunta su ba. To dalilin haka ne Allah ya saukar da wannan aya, wanda Anas ne ba mu labari. Me ya ce?
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Wannan ya samu labarin Abdullah bin Mugaffal al-Muzani, kamar yadda aka samu labarin Anas bin Malik wanda Imam Muslim ya rawaito, amma hadisin Anas shine dai mafi inganci. Shi ma Abdullah bin Mugaffal ya ba da labari, ya ce kunna ma annabi, muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiyya fi asli shajara, wannan bishiya da Allah ya ba da labarinta, muna gindin wannan bishiya allati qala Allah fil Qur'an wa ala dhahrihi gusnun min aqsan tilka shajara. Manzo Allah yana gindin wannan bishiya, har ma wani reshe yana taba kafadansa, yana taba kan annabi sallallahu alaihi wasallam, yana taba wato ta bayan manzon Allah. Farafa'tuhu an dhahrihi. Abdullah bin Mugaffal ya ce ni kuma sai na daga wannan reshe daga bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali shi kuma yana zaune baina yadayhi yaktubu kitab as-sulh. Sayyidina Ali yana rubuta sulhu wanda aka yi tsakanin annabi da mutanen Makka sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin rubuta sulhu, kaga hankali ya karkato, ba tunanin yaƙi. Saboda idan aka ce ana rubuta sulhu, in ma da kana da shirin yaƙi, ka san yanzu kan ka aje makamin ka ai. Duk wani sahabi da ya taho da tunanin za a yi yaƙi, sai a ce masa ai ga annabi can a gindin bishiya, shi da wakilin kafirai suna rubuta sulhu, ai dole za ka aje makaminka. Wannan shine damar da kafirai suka yi ƙoƙari su yi amfani da ita, saboda haka su hallaka annabi, su hallaka annabi da sahabbai, saboda ai kowa ya saki jiki, yanzu za a yi sulhu. Kawai annabi yana gindin bishiya, sai ga su sun faɗo a guje, mutum 80. Akwai bambanci ta wajen riwayoyin, wata riwayar ce mutum 40, kamar yadda Anas bin Malik ya faɗa dai, samanuna rajulan, mutane 80 ne, ta gaba da baya, kudu da arewa, zuwa suke da makami sun tunkari annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka tunkaro, sai manzo Allah ya daga hannu ya roki Allah, Allah tsare mun su. Magana ta kare, kowanne su sai ya tsaya inda yake. Fa akhadha Allahu bi absari, dalili saboda gaba ɗayan su sun makance, duka waɗannan mutum 80 babu mai gani. To ya za ka yi faɗa da wanda Allah ne ya aiko shi, banda kafiri? Saboda haka duk sun makance. Shine sai Abdullahi ibn Mughaffal ya ce fa kumna ilaihi, mu kuma sahabbai sai muka je, tunda dai to an ce soja makaho, ai kaga aiki ya ɓaci. Sai a zo a karɓa makamin, a daura hannu, a kamin a ɗauke kama makamin a daura hannu, ko tashin hankali babu, ba faɗa, ba zagi, ba hayaniya. Manzon Allah yana addu'a, Allah yana makantar da su, suna tsayawa cik. Sahabbai sun karɓi makamai, shikenan. Sai manzon Allah ya ce ji'tum fi ahadin, akwai alƙawari da aka yi ne za ku zo? Suka ce a'a. Ja'ala lakum ahadun amanan, Da kuka zo nan da makamai, ko akwai wani musulmi a cikin taron nan wanda ya muku alkawarin amana? Saboda komai yawan musulmai, idan aka samu mutum ɗaya ya ba ma kafirai amana, komai yawansu, to wannan amana ta inganta. Shi sa musulmi yana da daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya tambaya, ja'ala lakum ahadun amanan? Akwai wani musulmi da ya ce kuna da amana? Suka ce babu. Allahumma la. Fa khalla sabilahum, sai manzon Allah ya ce ku sake su tafi, ku yi tafi ku. To nan kai ka san wata gaba ce mai haɗari, shi yasa Allah ya saukar da wannan aya. Na ɗaya, wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum. Allah shi ya tsare hannuwan kafiran, ba su cimma nasara akan musulman ba, domin da sun ƙaraso mutane 80 ɗin nan, ba ƙaramin illa za su yi musulmai ba. Sai Allah ya kare. Kaga kenan Allah ya kare musulmai daga makircin almushrikin min ahli Makka an ahli al-Hudaybiyya. Makirci da kafirai suka yi za su faɗa wa musulman da suke wannan gurin. Kaga Allah ya ba da kariya ga musulmai. Sai ya ce wa aydiyakum anhum, kuma Allah maɗaukaki ya tsare hannuwanku gare su, bi batni Makkata, a cikin garin Makka, min ba'di an azfarakum alaihim, bayan Allah ya ba ku dama, ya ba ku nasara a kansu. Allah ya ba ku nasara a kansu, domin da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an kashe mutum 80 ɗin nan, to wannan sulhu dai ka san ta kare, sulhu ya kare, kuma rigimar yaƙi za a yi ta yi. Sai Allah ya tsara waɗannan, ya tsara waɗancan, dukansu. Allah ya tsara musulmai, ya tsara hannuwan musulmai, ya tsara hannuwan kafirai. Haka ma kafiran da ke cikin Makka wanda Allah bai yi nufin za a yaƙi ba. Wa kana Allah bima ta'maluna basira, Allah ya kasance mai ganin abin da kuke aikatawa. Ashe kaga Allah yana kallo, ko da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa da shi da sahabbai sun koma ga rubuta sulhu, ana ta ƙoƙarin yadda za a samar da sulhu, amma Allah me yake? Allah yana tsaro, yana ganin duk abin da ke faruwa. Saboda haka Allah yake tsare bayan mu'minai. Sai Allah maɗaukaki ya ce,
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Hum alladhina kafaru, Allah ya ce su ne fa waɗanda suka kafurce. Allah yana kwantar da hankalin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafiran Makka ɗin nan ana ƙirga laifukansu. Na ɗaya, sun kafirce ma Allah. Na biyu, saddukum anil masjidil harami, sun hana ku ku isa masallaci mai alfarma. Gashi kun zo kusa da Makka, sun hana ku ku shiga. Wal hadiya ma'kufan, ga dabbobin an tsare su. Ma'kufan mahbusan, shine ma'kufan, domin sahabbai sun taho da dabbobi. Idan za ka yi umra ko za ka yi hajji, ana son ka yanka dabba a matsayin sadaka. Wannan dabbar ita ce ake kira hadaya. Shi sa Allah ya ce wal hadiyu ma'kufan, dabban da aka koro wajen guda 70, don rakumi 70 suke tare da manzon Allah. Kaga an koro dabbobi an tsare su, ma'akufan, an tsare su, an yabluga mahillahu, ba su isa inda ake yankawa ba. Mahallin yankawa cikin harami ne, inda kuma suke yankin Hudaybiya yana waje da harami ne. Shine Allah yake cewa ga laifin kafirai sun bayan cewa kafirai ne kuma sun hana musulmai, wanda hadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, ba su samu isowa Ka'aba sun sauke umra ba, sun tsare dabbobin hadaya ba a yanka su ba, ba su iso mahallin yankawa ba. To sai Allah maɗaukaki ya ce, yana gaya masa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, walaula rijalun mu'minuna, in ba dan akwai wasu maza masu imani a cikin garin Makka ba, wa nisa'un mu'minatun, in ba dan akwai wasu mata masu imani a cikin garin Makka ba, lam ta'lamuhum, ko ba ku san su ba, ni na san su. Ashe Allah ne ya hana ayyakin.
Me yasa Allah ya hana ya yaƙi? Saboda akwai musulmai kaɗan a cikin Makka masu rauni. Kaga kenan musulmi yana da daraja a wurin Allah. Idan ya bari aka yi yaƙi, me zai faru? An tata'uhum, za ku taka su. Takawa da ake nufi bil qatl, za ku kashe su. Saboda in kuka faɗo gari da sara, ba za ku ɗauka akwai musulmi a cikin mutanen garin ba. Fatusibakum minhum ma'arratun, kaga kenan laifi zai same ku a dalilin su. Menene al-ma'arra? Al-ismu, al-ismu, zunubi zai same ku, domin in ka kashe musulmi kana da zunubi. Duk wanda ya kashe musulmi, me ya dalilin samun wannan zunubi? Bi gairi ilimin, ba ku da ilimi. Hala bainakum wa bain zalika, saboda jahilci, baka sani ba. Duk abin da baka san shi ba, ba a cewa kayi laifi. To amma da yake akwai ganganci, tunda musulmai dama ko riga kun san cikin garin Makka akwai musulmai, kuma duk wannan lokacin Abdullahi bin Abbas da mahaifiyarsa suna garin Makka. Abdullahi bin Abbas shi ma bai hijira ba, saboda babansa bai riga ya musulunta ba, Abbas babban manzon Allah. To Allah maɗaukaki ya ce saboda waɗannan musulman masu rauni waɗanda suke garin Makka, shi yasa Allah bai ba da damar annabi ya faɗa Makka da shi da sahabbansa su yaƙi ba. Me yasa? Li yudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha, saboda Allah ya shigar da wanda yake so cikin rahamarsa. Idan aka ƙyale Makka, Allah zai yaƙe ta a cikin lumana, za a samu mutane su musulunta cikin hanyar sauƙi. Law tazayyalu, amma da a ce waɗannan musulman sun ware kawunansu, shine tazayyalu, wato law tamayyazu, da sun ware kawunansu bi anfusihim, la'azzabna alladhina kafaru, da kuwa mun yi azaba ga waɗanda suka kafirce, waɗanda ke garin Makka, minhum azaban alima, da mun musu azaba mai raɗaɗi. Kaga kenan wannan kamar jinjinawa ne ma ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake cewa inda a ce garin Makka ba musulmai, da na musu azaba da ku. Kaga ai ana girmama sahabban manzon Allah ne. In ba dan garin Makka akwai musulmai ba, da na yi wa kafiran Makka azaba mai raɗaɗi. Kaga ai ana nufin sahabban Annabi su ne Allah zai amfani da su su yi makafirai azaba. To wannan shi yasa shi musulmai ke da gata a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, yake da gata a wurin manzon Allah. Kar mu manta, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaƙi, shi ko kuma ya tura jama'arsa, to ka'ida ne idan za a farma gari ne cikin dare, to ba za a yi ba sai an jira sallar asubahi. Idan garin ba a ji kiran sallah ba, shikenan wannan gari kwanansa ya kare, sai a fada ma, saboda an san ba a yi zunubi ba. Saboda wannan kalma da Allah ya faɗa, law tazayyalu la'azabna alladhina kafaru. Ai amma kawai musulmai su faɗa gari da sara, wai garin kafirai, ya aka yi ka tabbatar garin kafirai ba musulmai a ciki? Kaga wannan ya nuna ba daidai ba ne. Shi yasa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sai ya jira, ba za a kai hari ba sai bayan sallar asuba. Ai in musulmai ne na ƙwarai, ya kamata a ce suna kiran sallah da asubahi. To idan ba a ji kiran sallah ba, to wannan ya nuna gari na kafirai. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a faɗa musu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
آمين. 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 آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.